Allah maɗaukakin sarki ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Wannan yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake bibiyar al'amura na addini da umarnin Allah, har ma yana jira ne ya ga me Allah ya ce don a aikata, ba wai Allah ya faɗa kuma a yi kasala ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinkayo cewa za a canza masa alƙibla, don haka kullum ya sallah ya daga kai yana jira a yi abun, saboda kawai Allah yana cewa a yi sai a yi. Wannan haka ake so mumini ya zama. Ina umarnin Allah ka aikata, ina umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka aikata. Wannan shi ya nuna mana yadda sahabbai ma suka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan. Ana zuwa an gaya musu suna cikin sallar fa a lokacin suka canza. Kuma babban abin da zai baka mamaki akan sahabbai wajen biyayya ga Allah da Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam, waye koya musu wannan style din juyin da suka yin? Tsaban tarbiya ne ta sa da Allah ya ce wa la'allakum tahtadun, sai Allah ya shirye da su da abin da ya dace. Kawai sai kaga sun yi abin da ya dace ba tare da sai an yi rihazal ba. Kana tsammani ba a koya wa mutane drama ba, ba a koya musu komai ba, kawai sai a sa screen sai a ce action sai komai ya tafi daidai. Ba zai taɓa yiwa ba sai an yi rihazal an koya maka. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne ke shirye da su da kansa, shi yasa Allah ya ce wa la'allakum tahtadun, sai zama ana gaya musu ta waje fa, ya ce musu sako daga manzan Allah sallallahu alaihi, kuma suna cikin sallar fa an canza alƙibla an koma almasjidul haram. Sun san ta ina ne almasjidul haram, shine can baya, kawai sai aka canza, kuma ba a yi yanda sallar wani ta ɓaci ba, kuma ba Annabi ne ya koya musu yanda za su yi ba, ba su ma taɓa sanin za a yi haka ba. Wannan ya nuna maka wato yadda shiriyar Allah take shiga kan zukata. Idan Allah ya so ya shiryar da ku, sai ga Allah ya shiryar da ku ga abin da kaga ya dace. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan abun ya faru ne a wani masallaci da a yanzu ake kiransa Masjidul Qiblatain, ko a yanzu shi a lokacin ana kiransa Masjidu Bani Haritha. Ko a yanzu ka je Madina ana kai ziyara a masallacin. Sai dai wannan masallaci yana cikin masallatai ko wurare ne da ake kai ziyara don ganin abin tarihi, amma ba don samun lada ba. Baya daga cikin wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarta da kansa, baya daga cikin wuraren da sahabbai ko magabata suka ziyarta wai saboda addini don a samu lada. Amma ba laifi ba ne idan ka je Madina sai ka ce a kai ka don ka ga wannan wurin, ka ga abin tarihi, kuma kana shiga za ka ga wannan, sai ga alƙibla ta can, sai ga an rubuta fawalli wajhaka shataral, sai ga an rubuta qad nara taqalluba wajhika fis sama, anan kuma sai aka rubuta fawalli wajhaka shataral masjidil haram. Sannan kuma fa'ida ta gaba ita ce Allah maɗaukakin sarki ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Wannan ya nuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Ubangiji. Duk abin da yake so Allah ma yana so. Za mu juya kan alƙiblar da ka yarda, tun da ka ji ka fi so to Allah ma ya yarda da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gata da daraja a wurin Allah da ta ɗara na kowane abin halitta. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce zai ci gaba da baka har sai ka ji ka yarda ya ishe ka. To ɗaya daga cikin yardar Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine galibin abubuwa yadda yake so sai Allah ya masa yadda yake so, saboda Allah yana son sa, domin shi ma ya so Allah kuma ya bi Allah. Shine ma'anan falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, bi ma'ana tartadiha nafsuka wa tuhibbuha. Duk abin da kake so tun da daidai ne to Allah ma yana so, an maka. Fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Sannan wannan yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bin Allah sau da kafa. Wannan shi ya samun masa yardar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so bai fara sai Allah ya ce oh ar an fara to aje, ba haka Annabi yake mu'amalantar Ubangiji ba. Taqallubu wajhika fis sama, kana ta jujjuya kanka kana jira ne. Don haka lokaci yayi bari a baka. Sai da yayi wata 10 yana jiran wannan umarnin, sai yau Allah ya ga dama, kuma sai yau Allah ya yi. Sai nuna Ubangijin shine ar-rabbu, manzan Allah sallallahu alaihi kuma shine al-abdu. Don haka matsayin daban-daban ne. Wannan ar-rabbu, wannan fa Shi yasa Allah ce wa innahu lal haqqu min rabbika, wannan daga wurin Ubangijinka ne. Yadda kake bawa a wurin Allah, haka manzan Allah sallallahu alaihi yake bawa a wurin Allah. Da darajarsa da ta sa ta yafi kowa shine ya zama yafi kowane bawa zama cikakken bawa, ya fi kowane bawa iya bauta, ya fi kowane bawa kaskantar da kai, ya fi kowane bawa risinawa gaban Ubangiji, sai ya zama ya fi kowa daraja. Shi Allah yawan yanda kai ƙasa, yawan yanda zai mai da kai sama. Annabi sallallahu ya fi kowa yin ƙasa, shi yasa Allah ya ɗaga shi sama da kowa. Kai ma in kana so ka yi daraja, ka bi Allah ka yi ƙasa, kuma kar ka ɗaga kowa kusa da Allah balle sama da Allah. Saƙon ya isa? Fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Da Allah ya ce ka fuskantar da alƙiblarka, ka fuskantar da fuskarka ta wato gefen almasjidul haram. Nan akwai mas'aloli. Mas'ala ta farko ita ce menene hukuncin fuskantar alƙibla a sallah? Fuskantar alƙibla yana cikin sharuɗan ingancin sallah. Idan mutum ya yi sallah ba ta alƙibla ba tun bayan zuwan wannan ayar har zuwa yau, ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha, sallarsa ba ta yi ba. Saboda Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Kuma saboda wasu sahabban sun ma fara sallar amma dole suka karisa ta alƙiblar domin Allah ya riga ya ce, ashe ya zama sharadi ne. Sannan ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, wannan mutum da ake ce almusi'u salatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya masa la tasihhu salatun li ahadikum hatta yatawadda fa yusbigha alwudu thumma yukabbiru wa yastaqbilu alqibla, ay thumma wa yastaqbilu alqiblata wa yukabbir. Yace ba wanda sallarsa za ta inganta sai yayi alola, ya cika alola, sannan ya zo ya kalli alƙibla, sannan ya yi kabbara. To kaga dole sai da wannan kafin sallah ta cika. Sannan matsala ta biyu da Allah ce fa walli haka, ka fuskantar da fuskarka shatr al-masjidil haram. Menene zai iya sa a ɗauke maka wannan hukunci ya zama kayi sallah ba ta alƙibla ba kuma an karɓa? Su ne kaɗai mutum uku. Mutum na farko shine wanda ya gaza ba zai iya ba saboda bai da lafiya ko saboda bai sani ba, ba zai iya ba ne, ko kuma wanda ya sanin amma ba zai yiwu ba. Marar lafiya an kwantar da shi ta wani wuri ba zai iya juyawa da kansa ba, sannan kuma an kwantar da gadonsa yana kallon wani wuri ba zai iya juyawa ba, an ɗaura jini, an ɗaura ruwa, shi ma sai an juya shi ko sai an yanda aka yi da shi. Wannan idan ya yi sallah ta duk inda ya sawwaka, in ya samu dama a juya gadon ta alƙibla fa biha wa ni'mat, idan bai samu dama ba sai ya yi sallah haka, ko da rigingine ko da rubda ciki, gwargwadon yadda dama ta samu. Wannan shine mutum na farko. Yana daga cikin wannan mutumin da ya gagaran shine mutumin da yake kamar mutumin da yake jirgin sama. Jirgin saman kuna tafiya, shi kuma yana kallon yamma ne, ana tafiya ta yamma, alƙibla kuma tana bayan ku. Ina fata an fahimta. Ta ina za ka samu dama ka yi sallah? Sai zama kana neman inda za ka je ka fake ka yi sallah baka samu ba. Akwai jirage da suke da kuncin da ba za ka samu daman ka yi sallah ba. Akwai waɗanda suna da yalwan amma kuma ba za su baka dama ka yi sallah ba. Akwai wanda saboda maslaha idan ka ce za ka yi kowa ma zai tashi, to wannan sai zama dole ka sai dai ka yi sallah a kujerarka, ka kuma ba za ka iya juya kujerar ta koma baya ba, to wannan sai ka yi sallah ta inda ya samu. Shine ma'anan fattaqullaha mastata'tum, shine ma'anan ma amartukum bihi fa'tu bihi fa'tu minhu mastata'tum. An fahimta? Mutum na biyu wanda aka ɗauke masa fuskantar alƙibla shine wanda yake cikin halin tsoro, ta yadda idan ya fuskanci alƙiblar zai jawo masa asarar rai ko wani abu da yake kama da haka. Kamar mutum yana gudu, Allah ce fa in khiftum farijalan aw rukbana, idan kuna jin tsoro ayi sallah ana gudu. Ana gudu ta ina? Kana cikin gudu ta yamma, sai lokacin sallah sai ka koma gudu ta gabar, alhali abun tsoron ta gabar ne, ai sai ka ci gaba da gudu kawai, kana sallah kana kabbara. Ina fata an fahimta. Haka kuma wanda yake wato waɗansu suna yana jin tsoron idan ya tsaya a inda yake za a kama shi ana neman sa, ko wanda ruwa yake ambaliya yana gudu ya samu ya gudu, kuma ruwan yana ta zuwa saura kaɗan ya iso, sai ya tsaya ya fuskanci alƙibla, sai ya sallah ta inda yake.
Mutum na uku shine wanda zai yi sallar nafila a halin tafiya. Shi ma wannan ba a ɗora masa wajibcin fuskantar alƙibla ba. Ya tabbata hadisin Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kitabu salatul musafirin wanda Imam Muslim ya rawaito, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin tafiya kawai sai ya tsaya ya kalli alƙibla sai ya kabbara. Yana yin kabbara ya fara sallah, sai ya bar raƙumin sai ya ci gaba da tafiya, ko da ta yamma ko ta gabar ko ta arewa, sai ya ci gaba da tafiyarsa duk inda aka juya wannan yayi. Ko kai kake mota, idan kana so ka yi nafila, kuna fahimta ko? Kana iya a farko idan zaka fara za ka yi kabbara sai ka yi haka, ka kalli alƙibla, Allahu akbar, ka yi haka, sai ka riƙe steering kuma sai ka juya ka yi nan, sai ka yi ta tafiyar ka kana sallah. Sauran duk rako inda za ka yi kuma ba sai ka juya ba, saboda juyawar a lokacin ba za ta yi ba, ka yi kabbaran ta ko ta ina. Wannan shine istiqbalul qibla dangane da waɗannan mutum guda uku da aka ɗauke musu. In ban da su, duk wanda zai yi sallar farilla to dole sai kalli alƙibla, har wanda bai sani ba. Matsala ta gaba kenan, idan kana daji ko kana garin da ba na musulmi ba, ko kana garin da ka rasa wanda zaka tambaya ta ina ne alƙibla kuma baka ga masallaci ba, balle ka ga ta ina yake, to kuma sai ka zo zaka yi sallah, ya zaka yi? To wannan zaka yi ijtihadin ka ne. Amma matuƙar akwai yadda zaka gane, ko ka fita ka ga ina masallaci yake, ko ka tambaya, dole ka yi. Idan baka yi ba kai sallah a haka kuma baka dace da alƙibla ba, sallar ka bata yi ba, sai ka sake. Amma idan ka rasa inda zaka bincika, ka rasa wanda zaka tambaya, kawai sai ka gwada da kanka, ka yi amfani da wayarka. Idan kana da wannan app ɗin da yake nuna alƙibla, duk inda ya nuna maka kawai ka yi. Idan daga baya an samu kuskure ne, wannan wato ba daga kai ba ne. Fattaqullaha mastata'tum, iya abin da zaka iya kai. Idan baka da wannan abun a cikin waya ko kuma baka iya amfani da shi ba, sai ka yi kirda donka, sai ka ce ni a gani na yanzu garinmu yana ta wuri kaza, ta ina ake sallah? Sai ka gano ta wuri kaza, sai ka yi sallar ka ta wurin. Kuma in Allah da sallar ka ta yi, ko da bayan ka gama sai aka ce maka ya alƙibla ta nan ne, sai ka ce wannan ku kuka jiyo, ni kan sallah ta ta tafi. An fahimta? Matsala ta gaba ita ce, idan kai da wani ne, ɗaya liman ɗaya kuma wanda zai bi shi, sai kuka yi rigima, ɗaya ce nan ne alƙibla, ɗaya kuma ya ce nan ne, ya za ku yi? To kowa sai yi sallarsa kawai, kai kai ta nan, kai kai ta nan, saboda ba yadda za a yi a ce ɗaya ya ja ɗaya, domin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, inda liman ya bi dole ta nan zaka fuskanta. Idan kuma kuka saba to sallar ku bata yi ba, don haka kowa yi sallarsa. Matsala ta gaba ita ce da Allah madaukakin sarki ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, sai al-imamu Malik ibn Anas ya ce wannan aya ta zama dalili idan ka zo sallah ka kalli gabar, ka kalli gaban ka kawai. Fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ta ina alƙibla take, ka tsaya da fuskar ka ka kalla kyam. Wannan magana al-Imam Ibn al-Arabi a cikin tafsirinsa Ahkamul Qur'an, haka kuma Imam al-Qurtubi sun ƙarfafa wannan masaban domin su yan malikiya ne. Amma sauran jumhurin malamai suka ce a wannan aya tana magana akan kallon alƙibla da gangan jiki ne, amma fuskar ka kan zaka sun koyar da ita ne ƙasa kana kallon alƙibla. Wanne ne yafi daidai? Magana da tafi rinjaye, saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Al-Hakim ya ruwaito a cikin Al-Mustadrak, wanda Albani ya inganta ta a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi sallah yana kallon inda yake zai yi sujada ne. Haka na Aisha ta ce ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi sallah, ta ce bai gushe ba fuskarsa tana kallon ƙasa. Shi Imam Malik ya ce da Allah ya ce fa walli waje haka shataral masjid, in kai haka ai baka yi shataral masjidil haram ba, kai haka ne. Wannan maganar waɗansu malamai da yawa suna ƙarfafa ta, amma gaskiya abin da ya fi rinjaye shine ka kalli alƙibla da gangan jikinka, fuskarka kuma ka sunkuya, saboda alama ce ta ladabi kuma tana ƙara ƙasƙantar da kai ga ɗan adam gaban ubangijinsa. Muhammadu Aminu Shankiti ya ce kai gara dai a haɗa maganar Imam Malik ɗin tana da ƙarfi don babu hadisi ingantacce a fahimtar su. Shi ce shi yana gani a haɗa fawalli waje haka shatar masjidil haram. Su kuma malaman da suka ce a kalli ƙasa sai ka juya idonka haka, amma kana kallon nan kyam, haka zai yiwu kuwa da kamar wuya. Matsala ta gaba ita ce idan mutum ya sallah a cikin ɗakin Ka'aba ina zai kalla? Ka kalli duk inda ka ga dama, ko ina alƙibla ne a cikin ɗakin Ka'aba, kai dai ka kalli bango kawai, ko ina, ko kusurwa ko bango, duk inda ka kalla yayi. Fa'ida ta gaba ita ce, shin za a iya yin sallah a kan ɗakin Ka'aban?
Malamai suna saɓani, wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. Abin da ya fi inganci shine tunda Annabi sallallahu alaihi bai hana ba, ya halatta. Idan ka zo shi ma zaka kalli inda ka ga dama ne. Matsala ta gaba ita ce wanda ya sallah a saman ɗakin Ka'aba bai ganin ɗakin Kaban fa, kamar ƙololuwan gidan sama. To shi idan an ce a kalli ɗakin Ka'aba, shi kuma ya kalli sama ne ko ya kalli ginin da yake gabansa, wannan ma ya inganta, domin saboda ɗakin Ka'aba inda za a ciro shi a kawo shi gabansa zai zama ya fuskance shi. Haka kuma wanda yake cikin gidan ƙasa, da a ce akwai gida a can cikin ƙarƙashin ƙasa, ɗakin Ka'aba yana sama, shi ma duk in yayi sallah inda ya fuskanci ɓangaren kawai Allah ya ce a fuskanta. Fa'ida ta gaba ita ce idan mutum yana cikin sallah sai aka ce a ai ba gabar kake kallo ba, ya zai yi? Sai irin na sahabbai, kawai sai ka juya a lokacin sallar ka da ka yi ta a baya wanda baka sani ba ta yi, wanda yanzu ka sani ne sai ka juya. Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da lokaci zai iya bayarwa mu faɗa. Sauran kuma sai idan Allah kai mu a cikin karatun fikihu, dama a can ne wurin baje kolin maganar fikihu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.